Sanderuwa TV, labaran duniya. Assalamu alaikum, labarin duniya. Rahotanni daga tashar talabijin ta Isra'ila sun bayyana jerin sharuɗan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke buƙata daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A cewar rahoton, sharuɗan sun haɗa da rushe shirin nukiliya na Iran gaba ɗaya ba tare da barin wata kafa ba, da kuma dakatar da tace uranium gaba ɗaya, wato ya zama babu, da hana duk wata damar sake tace uranium a nan gaba, da fitar da dukkan uranium ɗin da aka riga aka tace daga Iran, kuma ta rage nisan makamai masu linzami kar su wuce kilomita 300 kacal, kuma a rushe abin da ake kira Shi'a Axis, wato ƙawancen ƙungiyoyin Iran a yankin Gabas ta Tsakiya irin su Hezbollah da dai sauransu, da kafa tsauraran matakan sa ido na gaskiya da inganci kan dukkan ayyukan Iran. Masu sharhi na ganin waɗannan sharuɗan suna nuna tsananin matsayar Isra'ila kan shirin nukiliyar Iran da kuma rawar da take takawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Har yanzu dai Iran ba ta amsa a hukumance ba, sai dai a baya ta sha jaddada cewa ba za ta amince da dakatar da shirin nukiliyarta ba ko rage ƙarfin makamai masu linzami, tana mai cewa hakan na cikin ikon ƙasarta. To kuma sai ministan harkokin wajen Iran, wato ya tabbatar da cewa har yanzu akwai bama-baman Amurka da ba su fashe ba a cikin wasu manyan cibiyoyin nukiliyar Iran da aka kai musu hari a watan Yuni tun 2025. A cewar ministan, daga cikin waɗannan makamai akwai bama-baman anti-bunker GBU-57 masu nauyin kusan tan 14, nauyin tan 14 gare su, da kuma makamai masu linzami na Tomahawk waɗanda aka ce ba su fashe ba a cibiyar nukiliyar Iran. Ministan ya ƙara da cewa irin waɗannan makamai da ba su fashe ba na iya zama abin bincike inda masana za su iya yin retro engineering, wato nazari da warware sirrin fasaharsu domin gano yadda ake ƙera su da yadda suke aiki. Masu sharhi na tsaro suna ganin wannan batu na iya ƙara dagula yanayin rikici tsakanin Iran da Amurka tare da yiwuwar tasiri ga daidaiton ƙarfin soja a yankin Gabas ta Tsakiya. To sai kuma a nan Afirka. Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya jaddada cewa tarihin Algeria da Mali tarihi ne na bai ɗaya tun kafin samun 'yancin kai, kuma ƙasashen biyu suna da zumunci mai ƙarfi na siyasa, zamantakewa da tsaro. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa yarjejeniyar arewaci da ta kudanci da aka cimma tsakanin ɓangarorin Mali, wadda dukkan ɓangarorin suka amince da ita tare da sahalewar Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka, an yi watsi da ita, kuma an keta ta daga ɓangaren kudu. A cewar shugaban Tebboune, an yi hakan ne bisa zargin tsoma bakin Algeria cikin harkokin cikin gidan Mali, zargi da ya bayyana a matsayin maras tushe, inji Algeria. Kuma ya ƙara da cewa Matsayar Algeria a kodayaushe ita ce taimakawa wajen samar da zaman lafiya, sulhu da haɗin kai a Mali, ba tare da tsoma baki a harkokin cikin gida ba. To, meye dalilin wannan magana ta shugaban ƙasar Algeria? Meye dalilin da ya sa Algeria ta yi wannan magana? Algeria ta yi wannan magana ne saboda sabbin zarge-zarge daga ɓangaren gwamnatin Mali, waɗanda ke cewa Algeria na tsoma baki a harkokin cikin gidan Mali. A zahiri akwai manyan dalilai uku da suka sa shugaban Abdulmajid Tebboune ya yi wannan magana. Na farko, Algeria na son kare matsayarta a gaban ƙasashen duniya, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka. Tana son ta nuna cewa ba ta karya ƙa'idojin diflomasiyya ba. Na biyu, Algeria ita ce ta taka muhimmiyar rawa wajen tsagaita yarjejeniyar zaman lafiya ta arewaci da kudancin Mali. Don haka tana ganin zargin cewa ta tsoma baki ba gaskiya ba ne, kuma hakan yana ɓata mata suna. Na uku, Algeria na tsoron rugujewar yarjejeniyar zaman lafiya wadda tana tsoron rugujewar yarjejeniyar zaman lafiya za ta ƙara tsananta rashin tsaro a arewacin Mali, wanda ka iya shafar iyakarta. To, ƙarshen labaran kenan, sai mun sake haɗuwa kuma a sabon labari. Haza wassalam.